Shi gemu ko cika gemu sifatun rusulul kirami ne, sifa ne na manzanni masu karamci manya, wanda Allah ya ce mu yi koyi da su. Ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Su ne waɗanda Allah ya shiryar, ku yi koyi da shiryarsu, ku tsayar da gemu. Manzo Allah ya ce uful liha warqu shawarib khalaful majus. Ku cika gemu, ku saki gemu, ku yi kwalliya da gemu, ku dandatsa gashin baki, ku saba wa majusawa. Na ji daɗi yanzu ƙwarai, alhamdulillahi, matasan yanzu malam sun gane sunnar gemu. Har 'yan mata cewa suke yi, yaushe za ka auri wani matashi mai kwashashen gemu? Ai kyan matashi malam ka gan shi ya haɗu, masha Allah, ya haɗu a matsayin matashi da ɗan gemu, masha Allah, abin sha'awa. Wannan gemun, bari in gaya muku ya ku matasa, yana burge 'yan mata. Sai ka ji sana cewa wallahi gemun sai yana ɗaukan hankali na. Ƙara ma ya kaji abin ya yi ko? Kaga yanzu irin gemu alarama nan lami lafiya malam, ba furfura, ba irin nawa ba, ya gama wahalar duniya. Gemu masha Allah tabarakallah. Haka ake son matasa, a bi Allah, a yi gayu. Amma ba mu ce ya zo yana kwashi gemu ba. Wallahi ku yi kwalliya da gemun nan, ku yi ado da gemun nan, shi ke ƙara muku kamala, shi ke ƙara muku kyau, shi ke ƙara muku daraja, shi ke ƙara muku matsayi. Kuma kun sani duk inda za ku je ku dawo, kuna son ku samu kamala, ku samu matsayi, ku samu daraja, ku tsayar da gemu. Haka malamai suka faɗa. Abin mamaki a yau sai ka ga mutum ya fito yana zagin gemu, ko yana cin mutuncin gemu, ko yana wulakantar da gemu. Duk wanda ka ji yana wannan, to ka tausaya masa, akwai ƙarancin ilimin addini, ƙarancin wato ganewa. Allah ka ganar da mu, Allah ka samu cikin Ahlus sunna masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.